'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Rabi'u Awwal. Hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. In ba ku mance ba, muna cikin babin da yake magana babu istihbabi tabshiri wa tahni'a bil khair. Babin da yake magana akan mustahabbancin yima musulmi bushara da taya shi murna idan alkhairi ya same shi. Mun faɗa cewa ita bushara ana gaya ma mutum abin da bai zo ba, ana da labarin zuwa ne, sai a sanar da mutum cewa abu kaza na ta, wannan shine bushara. Attahani a murna, wani abu na alkhairi ya samu mutum, ka zo ka taya shi murna. Mun karanta ayoyin da suke ciki, mun karanta hadisai. Za mu tashi a wa an Abi Shimasa qala, Abi Shimasa yake cewa hadarna Amr bin al-As radiyallahu anhu, mun halarci sahabin manzon Allah Amr bin al-As, ɗaya daga cikin gwarajin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa fi siyaqatil maut, yana cikin hali na halartowar alamun mutuwa. Ma'ana lokacin da mun ka samu Amr, wannan lokacin yana cikin hali na alamun mutuwa. Kun ga Amr bin al-As yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Don haka musamman yana cikin darajojin da ya samu, ya kukukan da manzon Allah ya zo duk da shi an ka zo su. Wannan ba karamar falala bace. To ya ce mun halarci Amru, ko da mun ka zo wuri nai yana cikin magagen mutuwa, alamu na bayyanar mutuwa ta zo. Kun san salihan bayi akwai yanayin da za su samu kansu suna ganin wannan alama ce da take nuna yana da wuya su tashi. Don haka sai kaga suna wasiya, suna cewa ayi kaza, ayi kaza. To ana son ka lura da ƙara'in, akwai abubuwa da in sun bayyana to ana ɗan yi ma ishara cewa lokaci yayi, in kana da wani abu da za ka yi, yi ƙoƙari ka yi wasiya tun kafin ka wuce. Wa baka ɗawilan, sai yayi kuka kuka mai tsawo. Ku diba ho, yana cikin sahabban manzon Allah, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin. Bayan haka duk ya kokokan da manzon Allah ya zo da shi an ka zo, amma tare da haka ga alamun mutuwa ya bayyana gare shi, sai ya fara kuka. Don kusancewa su ba su ba kansu tabbas, ko yaushe suna cikin wato ɗarɗarniya, suna tunanin to ko dai kaka ko kaka. Wa hawwala wajhahu ila aljidar, ya juyar da huska ce zuwa ga bango gini. Ga mutane sun zo gani nai, ya juyar da huska ce zuwa ga gini yana ta kuka. Sahabin manzon Allah naka kuka. Za ku fahimci wannan cikin maganganun manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu la lahiktum qalilan wa la bakaytum kaseeran. Da kun san abin da ni sani, wallahi da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Wa ma talazzastum bin nisa'i alal furshi, da ba ku je kuna jin daɗi da mata bisa ga shinhidu ba, wala kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah. Wallahi da kun hito ga honholakin daji kuna komawa zuwa ga Allah, da ba wani da zai kalkacewa da dariya ya miƙe kafate yana ganin babu wani abu. A'a, da kuka za ka yi in ka san abin da Allah ya tattali ga duk wanda ya koma wurin Allah ba da shiri ba. Don shi sahabin manzon Allah Amr bin al-As wa hawwala wajhahu ila al-jidar, ya juyar da huska ce zuwa ga gini. Faja'ala ibnuhu yaqul, sai ɗana ya kama faɗa yana cewa ya abata amma basharaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, ya kai mahaifina kana ta kuka haka, shin manzon Allah bai ma bushara da kaza ba? Ba kai na manzon Allah ka ce ma dan aljanna kake ba? Ba kai na manzon Allah ka faɗa ma kaza da kaza ba? Amma basharaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, eh manzon Allah bai ma bushara da kaza ba, mi za kawa kuka kai da manzon Allah ya faɗa ma kaza? Ma'ana yayi ta lisaho mai falala, lokaci kaza manzon Allah ya taba ce ma kaza, lokaci kaza manzon Allah ya taba ce ma kaza, eh ba kai na adda wannan halin ba. Fa aqbala bi wajhihi, sai ya juyo da huska te. Da ba an faɗa huska te tana wajen gina ba, abin da Bahaushe ka ce ta yaro mi ta kai kyau ta kai ba ta karko. Ma'ana kai yaro, kai da ka tunanin annabi ya faɗa min kaza da kaza, to annabi ya faɗa min, amma annabi ya hurce, yanzu na san halin da nake ciki. Don haka sai ya juyo da huska ta yi, faƙala, sai ya ce inna abdala ma nu'iddu shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulul. Wato mafi falala na abin da muke lisafawa daraja da kima a wurinmu shine shaidar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, shine mafi girma. Ba abin da muke ganin girma kamar kalimar shahada, ita ce ta fi tsada a wurinmu. Inni kada kuntu ala adabaqi salasin. To amma ɗana in baka sani baka sani, ni na ta kuma takayya guda uku, la tarkabunna tabaqa an dabakin.
Na ta kuma takayya guda uku, shine inni qad kuntu ala salasi atabaqin, na tako matakai guda uku, marahil na rayuwa, na tako matakai guda uku. Saurara ka jiya in baka sani ba. Laqad ra'aytuni wa ma ahadun ashaddu bughlan li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam minni. Na taba zama lokacin da duk duniya ba wani wanda yake kin manzon Allah irin wanda nika kinai. Na taba zama haka duniya dan kusan cewa shi Allah ya fa'alu ma ya sha'una, yana aikata abin da ya ga dama. Yace wala ahabba ilayya minni min an akuna qad istamkantu minhu faqataltuhu. Yace kuma wala ahabba ilayya, ba wani abu da ya soyuwa gare ni, min an akuna qad istamkantu minhu faqataltuhu, kamar in samu dama ga ni gashi in kashe shi. Na taba zama cikin wannan mummunan hali, duk duniya babu mai kinai iri na, babu abin da nika guri kamar a ce na samu dama ga ni gashi in kashe shi. Yake faɗa ma ɗanɗanai, ya ce falau mutu ala tilkal hal, da na yi rashin arziki na mutu cikin wancan hali, lakuntu min ahalin nari, da na zama cikin ‘yan wuta. Kenan arziki na ne gamdakatar na ni tsallake wancan siraɗi mai haɗari. Falamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, yayin da Allah ya sanya musulunci a cikin zuciyata. Kun ga waye jingina al'amarin gare? Shine Allah. Don shi Allah ka ce manzon Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah yake shiryar da wanda ya so. To me ake nufi a nan? Kuma gashi Allah na cewa mu manzon Allah wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, kai lalle kana shirya suwa zuwa ga hanya daidaitacciya. To kun ga aikin manzon Allah shine mi? Shine kira, da'awa, cewa abu kaza shine ake zuwa aljanna, abu kaza ake zuwa wuta, ayi kaza a bar kaza. Amma karɓar shiryar ba hannun manzon Allah take ba. Kuna fahimta? Don haka lokacin da Allah ya jeho musulunci cikin zuciyata, ni karɓi musulunci, ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce manzon Allah, afsid yaminaka fala ubayi'uka, shin hida hannunka in yi ma mubayi'a. Manzon Allah gani ni na karɓi musulunci, zo in yi ma mubayi'a. Fa basada yaminahu, annabi ya shin hida hannu ne, fa qabbaltu yadi, sai kuma ni jimƙe hannuna. Gashi annabi na miƙa hannu a yi mai mubayi'a, ya ce sai na jinƙe hannuna. Fa qala, sai manzo Allah ya ce malaka ya Amr, missa me ka ya kai Amr, ka karɓi musulunci, ka ce in ba da hannu kai min mubayi'a, kuma na ga ka jimƙe hannunka, malaka ya Amr? Qultu aradtu an ashtarida, nace manzo Allah ina buƙatar ne in sa wani sharadi kafin in miƙa hannu in yi mubayi'a. Aradtu an ashtarida, ina da manuha ne na yi min wani sharadi kafin in yi mubayi'a. Qala tashtaridu maza? Manzo Allah ya ce kuma sharadin mi Amru, wani sharadi kake magana? Qultu, sai nace an yu gafarali, a gafarta min. In miƙa ma hannu in yi mubayi'a, amma manzo Allah mun yi ta bargaza. Zan miƙa ma hannu in ma mubayi'a, amma kai ko ka roƙan min Allah a gafarta min duk taɓargazar da ni yo baya a gafarta min. Qala, sai manzo Allah ya ce amma alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu? Ah Amru, e kai baka sani ba, anna al-islam yahdimu ma kana qablahu, musulunci yana ruguje duk abin da aka gabani ne. Duk wata taɓargaza da kai can baya, yanzu ba ka karɓa kalmar shahada ba, to an shahe komi, yanzu sabon fayil gare ka. Kuna fahimta? Duk abin da kaiyo can baya, ah to duk abin da kaiyo yayi kamar shirka, duk abin da kaiyo bai yi kamar shirka ba, to tunda kai kalmar shahada an ka goge shirka, to abin da abba shirka ba min babi aula. Don haka manzo Allah ya ce amma alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu? E kai Amru baka sani ba, musulunci yana ruguje duk abin da aka gabani ne. Wa annal hijra tahdimu ma kana qablaha, hijira tana ruguje duk abin da aka gabaninta. Baka san matsayin hijira ba? A ai in kaiyo hijira magana ta ƙare. Kun san akwai wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, yake cewa kamar Allah ya leƙa zukatan mutanen da sun ka zo yaƙin Badar, ya ce ku aikata duk abin da kun ga dama, na riga na gafarta muku. Ma'ana in ka zo yaƙin Badar to an riga an rufe ƙofa. An riga an rufe ƙofa, ka riga kai ka wuce ka sha, sai dai labari. Don haka kaga wani yana zagin waɗannan manyan mutane, to kai ka san rabo na abbai da alkiyama. Yanzu hada ƴan an ambaci Abubakar As-Siddiq al-Akbar ko Umar ko Usmanu ko Ali da sauran sahabban manzon Allah, mu ce radiyallahu anhum. Yanzu fa wannan addu'ar da muka yi kusanci na muka nema da ita wurin Allah, don su da ma Allah ya daɗe da yadda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim. Kuna fahimta? Don haka su Allah ya yarda da su. Yanzu da kace Allah ka yarda da Abubakarin, don zuwa da taka kai wurin Allah, don Allah shi dan ga tausanka ya ce eh to wanga yana son Abubakar, sanadiyar son da ya kawo Abubakar shi ma ku shahi zunubai ne na gafarta mai. Kuna fahimta? Don haka son sahabban manzon Allah ibada na.
Don misa ka so su? Saboda manzon Allah yana son su. Dalilin ka na son su, manzon Allah yana son su. Abokanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ka so su in dai kana son wa, in dai kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani lokaci da ya taba wata magana. Kuna fahimta? Ya taba magana game da mutanen Madina. Kuna fahimta? Yace annasu disarun wal ansaru shi'arun. Yace mutanen duniya da kuka gani gaba ɗai babbar riga na ƴan waje, wal ansaru shi'arun, mutanen Madina singila tutana. Wannan tashbihi ne manzon Allah yayi. Wato yanzu in kana son ka gane idan bala'i ya kai bala'i, in ka ga malum malum ɗin riga musiba, in bala'i ya kai bala'i, ustazo kakkaɓe malum malum riga ya kai shi jifa da ita. To sai manzon Allah ya ce annasu, kuna fahimta, disarun, mutane gaba ɗaya na duniya matsayin babbar riga suke garan. Wal ansaru shi'arun, mutanen Madina matsayin singilatu. Annabi na yi ma ishara komi wuya komi daɗi duk bala'i mutanen Madina suna ɗan hore ni su nika su ni suke. Kuna fahimta? Shi na manzon Allah har yake cewa law salakan nasu wadiyan aw shi'ban la salaktu wadiyal ansari wa shi'baha. Da wallahi duk mutanen duniya za su shiga wani rango mai matsaci, mutanen Madina su shiga wani rango, to ni ina barin duk na mutanen duniya in bi mutanen Madina, mutanen Madina nake bi. Kuna fahimta? Saboda ƙauna ce da mi, ƙauna ce da su, saboda sun wa manzon Allah karimci lokacin da duk duniya ta ki manzon Allah. Makka fa garin su, garin haihuwa, manzon Allah yana ji yana gani dole ya baro Makka. An hakoro shi, kuma in kace za ka bin manzon Allah a kashe ka, an ka ba da sanarwa. Duk wanda zai hijira ya bi manzon Allah bakin rai ne kenan. Don haka sahabban manzon Allah kakab duk wanda zai hijira ɓoye yayyo hijira sai Umar. Don haka kaina zahi lokacin Umar ya hito ya ba da sanarwa, ya ce to gobe Umar zai na Madina, duk wanda ka son uwa ta rasa ɗanta mata ta shiga wanka ya bi ni. Maza kenan. Wato yana cikin manaqib na Umar. Kusan kiran sallah ɓoye aka yi ne, asirce aka yi ne. Umar ya taho ya amshi ɗan abin ya kakkar ya ce ayi kiran sallah, in akwai wanda ya isa ya taho ya magana. Don haka kun ga musulunci yana da buƙata da masu zahi-zahi. Zahin wanda bai wuce addini. An kan san dan alallaba sai a dada mamari ka jona a koma dada mamari ya ce ku tashi ku bar masallacin ga. Amma in an ka san da an taso ma masallacin ga za ku tashi, sai a ce ku bar sola waɗanga ƴan bala'i na a ba su su yi addinin su. Kuna fahimta? Don shi zaka ga kan min mitatin illatu hadalabul hayat wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut. Zaka ga wata rayuwa, wato da yawa zaka ga gawar da sababin da yasa ta zama gawa shine tsoron mutuwa. Da an yi kyakkyaf ka faɗi ka faɗa rijiya sai ka mutu. Wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut, wata rayuwa sababin da yasa kun ga an ƙyale ta wallahi to na hito da mutuwa. An san da an taba ku za ku taba. Don haka sai a ƙyale ku a bakku ku yi addinin ku. To wannan ya kwaru, Allah ya zaburar da sahabban manzon Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakasu aymanun wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum. Allah ya ce wai shin ba za ku yaƙi mutanen da ala tuqatil sun ka walwale alƙawalin su wa hammu bi ihrajir rasuli, sun ka himmantu da koran manzon Allah. Annabi fa yana son garin Makka, ita yaka ƙauna, amma sun hakore shi ya baro gidansu. Wahum bada'ukum awwala marra, su sun ka fara taba ku farkon shudi, ba haku kun ka fara takarar su ba, su sun ka takare ku. Allah ya gade sahabban har yanzu dai zuciya Allah ya ce atakhshawnahum, wai tsoron su kuke yi? Kai, sai sahabbai sun ka buɗa. To haka addini yake, za ku yi addinin ku, amma an ce ba ku addini wallahi ƙarya na. Don haka Amr bin al-As yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa annal hijra tahdimu ma kana qablaha, hijira tana ruguje duk abin da aka gabaninta, wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu, hajji yana ruguje duk abin da aka gabani ne, wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amr bin al-As ya ce ba wani mutum guda duk duniya da ya soyuwa gare ni sama da manzon Allah. Wai don ku gano, wato shi na Umar dan Khattab yake cewa babu mai gano daɗi da ƙima ta addinin musulunci sai wanda ya taɓa jahiliya. Wato in ka shigo jahiliya kuma ka shigo musulunci, to sannan zaka gane kimar musulunci. Kamar yanzu ka ce babu mai gane kima da darajar sunna sai wanda ya yi bid'a. Gidanku ana kiɗin mandiri, ana mauludi, ana tulluba tsullu, kai tawaye cikin gidan, ayi ta gwagwarmaya da kai, a ce ka zama dan salafiya, ka zama kaza, ka ce wallahi sai an bi manzon Allah. Maganar wani mauludi bata taso, babu wata salatul fati, salatul Ibrahimiyya, ayi ta kwamawa da kai gida da ku. Amma in ka tashi gidan Ahlus sunna, tun tashin ka sunna sad, ya an ka ce an ba mutane kashi, an yi jihon masu wa'azi, sai ka ce to kaji wata sabo, shi bai ko san an yi jihon masu wa'azi ba. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda labas ya iskota. Wallahi inda za ku samu dattawa yan shekara 60 60 da wani abu, kusan bala'in da sun ka hito baya, In an ka ce dan izala kake, har aure hana ma akai, a ce dan izala zaka ba diyarka. Don haka yanzu da an ce dan izala kake, to bala'i ya taso ma. Don haka kyamarka akai, harkoki ma ba a yi da kai. Sai gashi yanzu izala ta ci gari. In ma ka zo in baka kara da sunna ba, ka san harka ba ta yi da kai. Kuna fahimta? Don haka wa ma kana ahadun ahabba ila shine ilayya min rasulillah, ba wani mutum guda da ya soyuwa gare ni sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ajalla fi aini minhu, ba wanda ya kai kima ta ga idanuna, ma'ana idanuna ba wani abu da nika ganin kima ta kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana na yi zama na hiki ne da kowa, sai gashi na rikida na zama duk duniya babu wanda nika so iri ne. To kun ji su imanin da gaske suke yi ne. Wa ma kuntu shine wa ma kuntu udiqu an amla ainayya minhu, ban kasance ina iya cika idanuwana da shi ba, saboda kima da darajar manzon Allah da nika gani, ban iya tsura ma manzon Allah idanu. Ma'ana ka san yana daga cikin akwai wanda yana yi ma kwarjini, yana yi ma haiba, baka iya tsura mai idanu, in kun hada idanu sai dai ka dan kauce. To cikin yadda manzon Allah ke yi ma Amru kwarjini, ya ce ban iya cika idanuna da shi ijlalan lahu, saboda girmamawa gare shi. Walau su'iltu an shine walau su'iltu, da za a tambaye ni an asiffahu ma a daqatu, da a tambaye ni a ce in siffanta manzon Allah, ya ce wallahi bana iyawa, li'anni lam akun amla ainihi minhu, saboda ban kasance ina cika idanuna da shi ba. Duk sadda mun kai arba da manzon Allah sai in noci kaina, saboda kima tai da nika gani da kwarjini ne da nika gani. Mi aggaba walau mutu ala tilkal hal, ya ce kai dan dana da ka hadin wannan magana, da na mutu cikin wannan hali da irin ƙaunar da nika wa manzon Allah da yadda nake jin kunya te, da na mutu cikin wannan hali, la rajautu an akuna min ahlil janna, da ina sa rai ina tsammanin in zan cikin 'yan aljanna. Sa rai na hasu amru kai, ina gare ka ina gare ni. La kuna fahimta? Ku kalli abin da ya ce, la rajautu an akuna min ahlil janna, da na sa rai ina fatar in zama cikin 'yan aljanna. Summa walina ashiya'an. Yanzu kun ga an wuce matakin harko, yana kiyayya da manzon Allah. Mataki na biyu, ya hisun manzon Allah da kowa, bai ma iya cika idanu ne da manzon Allah. Yace inda na mutu wannan hali ina sa ran in shiga aljanna. Yace summa walina ashiya'an. Sai an ka jibinta muna al'amura yau da gobe ta yi halinta, an ka jibinta muna shugabanci, yau ni a gwamna wuri kaza, jibi ni a kaza, an ka walina ashiya'an ma adari ma hali fiha. Amr ya ce to ban san hali na cike ba, ban sani ba ciki na take haƙƙin wani, akwai wani abu saman kaina ko babu. Fa iza ana mutu, in har nin mutu yanzu, fala tusahhibni na'iha. Kuna fahimta? Shina fala tusahhibni na'iha, kada ku abutan min mai kuka, duk wanda ka kukan mutuwa ka a yadda ta zo kusa ga gawata, wala narun, ka abi ne da wuta, ka a kunna min wuta. Fa iza da famtumuni, idan kuka turbude ni, fashinnu alayya turaba shannan, fashinnu alayya turaban, ku zuba min turda shannan, watun zubawa. In na mutu ku zuba min turda zubawa, ku jawo turda ku zuba min, ka ai min gini ga kabari, ka a tula min ƙasa ta wuce tsani, a'a zuba min turda zubawa. Summa aqimu haula qabri, sannan ku tsaya gehen kabari na, qadara matun harul jazur, gwargwadon wanda ake soke raƙumi, wayun shine wayi kusamu lahmuha, a rabe naman ta, ku tsaya bakin kabari na gwargwadon wanda in an yanke raƙumi ana rabe nama te, ku tsaya nan ku yi min addu'a, kuna roƙan min Allah, Allah ya tabbatar da harshe na, Allah shi min gafara. Sahabin manzon Allah na fa ka taho roƙon mutane ga abin da wasiya ta, in yan mutu ba wai a zo ana bi albarka inda kabari ne ba, don Allah ku tsaya wurin kabari na gwargwadon wanda aka soke raƙumi a rabe nama ne, ku yi ta roƙan min Allah. Hatta asta'anisa bikum wa anzura ma za uraji'u bihi rusula rabbi, har in samu ɗebe kewa da ku, sannan in samu damar mayar da amsa ga tambayoyin da manzannin Ubangiji na za su yi min. Mala'iku da masu tambaya cikin kabari sai sun tambayi Amru, ina gare ka ina gare ni, gashi yana cewa ku tsaya bakin kabari na ku yi min addu'a har in samu natsuwa game da amsa tambayar da za a yi min cikin kabari. To kun ga wannan yana nuna ma cewa mi kakka ba kanka garanti, ka zama kullum kana cikin tsoro, kana cikin kwaɗayi, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. Saboda innamal umuru bil hawatim, al'amurra ana ƙirga su ne da mi ka kare ba da mi ka faro ba. Kana iya farowa daidai, ƙarshe abu ya lalace. Kana iya farowa barkace, ƙarshe abu ya gyaru. Don shi kai ta roƙon Allah, Allah ya sa ka yi kyakkyawar cikawa. Qauluhu shunnu ruya bishinil mu'jama wal muhmala, ay subbuhu qalilan qalilan, ku zuba min turɗa kaɗan kaɗan, kakku min dogon tuli. Wallahu subhanahu a'lam, Allah mai girma da ɗauka shine mafi sani. Yanzu wannan dogon hadisi yana nuna mami Yana nuna masu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da suke yi mi shine suna tsoron azabar Allah, suna sa rai ga rahamar Allah, ba su ba kansu tabbace, ko yaushe suna ƙoƙarin su maida al'amarin su wurin Allah, su nemi rahamar Allah. Mala ce babu wada'i sahibi wa wasiyatihi inda firaqihi lis safar, babin da yake magana akan bankwana da aboki da ya mai wasiya duk gun rabuwa da shi lokacin tahiya. Tafiya ta abokinka zai sai ka tsaya kai mai wasiya, wani ka ji tsoron Allah cikin tahiya ga babu tabbacin kana dawowa, kuma ko ka dawo babu tabbacin mu sake haɗuwa. Wa gairihi, da waninsa, wa du'a lahu wa talabud du'a min, wato da addu'a gare shi da neman shi ma addu'a, ma'ana kai mai addu'a ka nemi shi ma addu'a. Wani tahiyar gada za ka yi, matahi yana cikin waɗanda ake karɓar addu'a su, don Allah ka yi min addu'a, ka roƙan min Allah ya yi min rahama, Allah shi min kaza, Allah shi min kaza, kai ma ina roƙon Allah ya tsare ka a cikin tafiyar gata ka. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim yayi wasiya da ita mi malamai suka ce almilla, yayi wasiya da addini, wato yayi wasiya da addinin musulunci shi Annabi Ibrahim. Wayewa wasiya? Banihi, ƴaƴansa. Wa Yaqub, haka annabi Yaqub yayi wasiya ga ƴaƴansa. Mi ya faɗa? Yace ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina, Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kakku yadda ku mutu sai wace kuna musulmi. Ma'ana kai ta kirdado, kai ta wakan kalisahi, kai ta kirdado kana akan addini na gaskiya ko baka akai. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut. Shin ko kuna halarce lokacin da alamun mutuwa ya halarto ma annabi Yaqub? Iz qala li banihi, yayin da ya faɗa ma ƴaƴansa, mata abuduna min ba'di. Ku diba yadda bayan Allah, annabawan Allah suke wa ƴaƴansu jarabawa, cewa mata abuduna min ba'di, mi za ku bauta ma bayana, bayan na wuce mi za ku bauta ma? Don Allah ka taɓa tsayawa ka jinjina ƴaƴanka ka gano aqidar su? Ka taɓa tsayawa ka gano yaya tauhidin ƴaƴanka suke? Ya kamata ka wa ƴaƴanka jarabawa. Qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Sai suka bashi amsa suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta ma Ubangijinka, Allahnka za mu bauta ma, wa ilaha abaika, ubangijin mahaifanka Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. Kun ga sai an ka sawo kaka Ibrahim da ɗa Ishaq da ƙanin uba Isma'il. Na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan, abin bauta guda, wa nahnu lahu muslimuna, ko masu miƙa waya muke ga Allah, duk abin da Allah ya ce shi za mu yi. To wannan yana nuna ma mi? Yana nuna ma ka rinka bincikar aqidar ƴaƴanka, ka rinka yi kana yi musu wasici, abin da duk sun kaga kana yi shi za su rayu suna yi. Ƴaƴanka sun tashi sun ga kana tashi sallar asuba, to yaro da asuba ta yi zai tashi, amma sun ga babansu sai ƙarfe 8 ya ka sallar sahi. Don Allah akwai wanda za a yi yaro ya tashi da asuba shi sallah? Don haka ka auri mata, ka yi ta tashe ta sallar subahin ta ki tashi, to da gida ta gado haka nan ta gani uwarta sai da sahi ta ka sallah. Kai ka tashi ka tadda ƴaƴanka gaba ɗaya, in kana da mata biyu ko uku ka tashe su. Bayan ka tashe su ka yi arwalla, ƴaƴanka maza gaba ɗaya ka sa su gaba ku yi masallaci, ka ce matarka guda to ke ki shiga ki ba saura sallah. Ana limanci ko ba a limanci? Ana limanci. Haka Aisha ka limantar mata. Kun san Ummu Waraka, amara hannabiyyu sallallahu alaihi wasallam anta umma ahla dariha. Manzo Allah ya sanya ta ta zanka ba mutanen gidanta sallah. Sunna ta ingantatta, kana da mata biyu ko uku sai ka hada su da ƴaƴansu ta rinka ba su sallah. Su saba in azhar ta yi ta shiga ta ba su sallah, in la'asar ta yi ta ba su sallah, in subahin ta yi kai ko ka ja ƴaƴanka ku yi masallaci, ku zo ku yo sallah. In kun yo sallah, in ma kun dawo gida rana na bullowa ka tashi. Su ga kawai kayi arwalla, baba mi za a yi? Ka ce ku taso wata sallah ta da manzon Allah yawa suna salatul awwabin, sallan masu koma ma Allah. Amma wallahi yanzu za ku sha mamaki, yaro zai tashi ya shekara 20 bai taba sallar luha ba, bai taba yin sallar luha ba. Wata rana wannan masallacin na taba magana akan sallar luha. Bayan na abin nan wani dan uwa ya buga min waya, kila ko don ka in gane shi, ya ce don Allah malam maganan nan da kai ni ban taba jin ta ba. Ni ce wallahi kayi arziki da yau kai ya tambaya ka ji ta, to gobe ka tashi da sassahe kamar karhe 8 ko 7:30 rana ta bullo, ka tashi wannan lokacin ka yi arwalla, ka yi sallar nafila ko da raka'a biyu, ita ake ce masallar luha, Allah zai rubuta ka cikin masu yin wannan sallah. Yace ya gode. Bawan Allah ba sai ya ɗana ba, yana ɗanawa sai ya ka buga min ya ce min wallahi shi tun radda ya fara wannan sallah duk al'amari ne sai ya ga sun gyaru.
To kaga akwai formula da manzon Allah ya basuwa wadda kana ganin ta yar karama amma falala a gare ta, saboda duk kana wannan sallah ka rance da Allah kai na Allah kake, kuma Allah zai sanya ka cikin nashi, saboda haka manzon Allah ya mata suna. Allah ya sa mu gane. Wa ammal ahadis, amma hadisai, wa minha hadisu Zaid bin Arqam. Akwai hadisin Zaid bin Arqam allazi sabaqa fi babi ikrami ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya gabata babin girmama iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fina khadiban, manzon Allah ya tashi cikin mu yana mai huduba, fahamidallah, ya gode ma Allah, wa asna alaihi, yayi yabo ga Allah, wa wa'aza wa zakara, yayi wa'azi ya tunatar. Summa qala, sai manzo Allah ya ce amma ba'd, bayan haka, ala ayyuhan nas, ku saurara ya ku mutane, innama ana basharun, ni fa mutun nake, yushiku an yati rasulu rabbi fa ujiba, an yi kusa saura kaɗan wato manzon Ubangiji na ya zo kuma in karɓa mai. Don haka ina kira gare ku, saura kaɗan mala'ikin mutuwa ya kusanto ya in karɓa kiran Ubangiji na. Wa ana tarikun fikum saqalain, na bar muku ababe guda biyu, nauyaya guda biyu, awwaluhuma kitabullah, awwaluhuma na farkon su kitabullah, littafin Allah, fihi huda wa nur, cikin littafin Allah akwai shiriya akwai haske, shine mi? Shine alqur'ani. Fakhuzu bi kitabillahi wastamsiku bihi, ku yi riko da littafin Allah, ma'ana ku yi riko da littafin Allah, ku riƙe shi gijim gijim. Fa hassa ala kitabillahi, ya zaburar da mutane akan littafin Allah, wa raggaba fihi, ya kwadaitar da mutane cikin biyar littafin Allah. Sun maƙala, sai ya ce wa ahlu baiti, da iyalan gidana, ku riƙe mutunci na iyalan gidana. Wa zakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah, ina hada ku da Allah ga iyalan gidana. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi, wa qad sabaqa bi dulihi. To ina yan Shi'a masu cewa wato sahabban manzon Allah ba su son iyalan manzon Allah? Wannan ta'addanci na. Da sahabban manzon Allah da iyalan manzon Allah abu guda ake, raɗam ake, lahiya lau, suna ƙaunar juna, domin Allah Maɗaukaki ya faɗi yadda suke, azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina, suna kankan da kai ga mu'minai, don haka suna son juna. Wato abin da ya kamata ku sani, malam ya kawo muna waɗannan hadisan da wannan ayar don ya muna iktibasi, ya gwada muna shi Annabi Ibrahim da kaji an cewa wasa biha Ibrahim, wato Annabi Ibrahim yayi wasiya da addinin musulunci. To Annabi Ibrahim ba haka ɗai ya zo da addinin ba, an ka karɓa, gwagwarmaya ya sha. Kuma Annabi Ibrahim yana cikin waɗanda sun ka sha gwagwarmaya mai wuya. Kun san gwagwarmaya mai wuya shine da gida, inda za ka fara shan ƙalubale gida, dan nan sai unguwa, dan nan sai garinku, dan nan sai ƙasa, duk kowa ya taso ma a yi ta yayyaka. Annabi Ibrahim ya riƙe. Kun san abin da ya faru har kare gumakan da Annabi Ibrahim ya yi, da kunna wuta da an kai an ka jefa Annabi Ibrahim. Allah ya ce ma wuta, ya na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim, ki zama sanyi sanyi na aminci zuwa ga Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim ƙalubale ne hadda baba ne. Kalubale ya girma ko bai girma ba? Don shi ma Allah ka yabawa wani wuri yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waskur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Kuna fahimta? Iz qala li abihi ya abati lima ta'bud lima ta'budu ma la yasma'u wa la yabsuru. Wato Allah madaukake ya ce waskur fil kitabi Ibrahim, kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ambata fil kitabi a cikin littafi. Wannan littafi kenan Alqur'ani, ka ambata ma al'umma ka labarin Annabi Ibrahim. Innahu kana siddiqan nabiyya, Annabi Ibrahim ya kasance mai gasgasta Allah, nabiyan kuma annabi. Iz qala li abihi, yayin da ya ce ma baba ne, uba ne ya ce ma ya abati, ya kai babana, lima ta'budu ma la yasma'u, don me kake bautar abin da baya ji, wala yabsuru kuma baya gani, wala yughni an kashe an baya amfanin komi gare ka. Ku diba wa'azi cikin hikima cikin basira. Abin ga da kaka bauta ma bai ji bai gani kuma bai amfanin komai. Lima ta'budu ma la yasma'u wala yabsuru wala yughni an kashe an. Ya abati inni qada ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Inni qad ja'ani min al-ilmi, ya kai babana wani ilimi ya zo min wa malam ya'tika irin wanda bai zo ma ba, fattabi'ini kabini ahdika siratan sawiyya, in shirya da kai hanya daidaitacciya. Don Allah abin mamaki na Allah ya ba da ilimin da bai ba uba ne ba. Yanzu duk taron mu nan masallacin ga mun yadda ana iya samun yaro dan shekara 30 ya hidda zakka ya aika ma dan shekara 60. Kun taba jin dan shekara 60 ya ce kai yaro yashi an kai he kaza haka min zakka riƙe abinka? Amma yaro dan shekara 20 ko 30 ya karanta aya ya karanta hadisi, dattijo ya ce kai ga hannunmu babanka ya tashi. Akwai matsala ko ba matsala? Ya abati qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati inni la ta'budu shaytana inna shaytana Kana lirrahmani asiya. Ya abati, ya kai babana, kakka bauta ma shaydan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Lalle shaydan ya kasance mai saba ma Ubangiji. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaytani waliya. Ya kai babana, ina hujin tsoron, inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani, ina jin tsoron wata azaba ta same ka da wurin Ubangiji, fatakuna lishaytani waliya, ka zama abokin zama cikin wuta ga shaytan. Yanzu yayi mai wa'azi ko bai yi ba? Tsoho bayan ya ji wa'azi, maimakon ya amsa sai ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Kaji abin da tsoho ya ce. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu Ibrahim kana kyama ne ga allolinmu, yanzu hakka kai kana zagin allolinmu. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la illam tantahi, wallahi in baka bar wannan magana da kake yi ba, la arjumannaka, wallahi ina jehe ka, wa hajurni maliya, hita ba ni wuri. Kora ce an kai da gidansu saboda tauhidi. Annabi Ibrahim bai hushi ba, ya ce salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Aminci ya tabbata gare ka, ma'ana baba a zauna lahiya, sa astaghfiru laka rabbi, da sannu zan roƙan ma gafarar Ubangijinka, ma'ana zan roƙi Ubangiji yayi ma gafara ga abubuwan da kake yi. Ma'ana sa astaghfiru laka rabbi asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ina sa rai, ina tsammanin bazan tabe ga roƙon Ubangiji na, amma fa ba zaunawa zan yi tare da ku ba. Wa atazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, kuma zan kauce muku, sannan kuma ba zan zauna ayi ibada tare da ni ba, don ka kore ni da gida to na yadda. Wa atazilukum wa ma tad'una min dunillahi, zan kauce muku da abin da kuke kira kuna bauta wanda ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, zan koma in bauta ma Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, tabbas ba zan tabe ba ga roƙon Ubangiji na. To Allah ya ji daɗin wagga magana ta Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa Hamna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Falamma atazalahum wa ma ya'buduna, yayin da Annabi Ibrahim ya bar gidansu ya kauce ma babanai, wa ma ya'buduna, da abin da suke bauta, yayi musu tawaye, yayi baram-baram. To me kwaru? Wa Hamna lahu ishaqa, sai mun ka bashi kyautar kwadagen da Ishaqa, wa Yaqub, da jika Yaqub. Kuna fahimta? Wa kullan ja'alna nabiyya, dukkanin su mun ka sanya su annabawa. Kun ji kyautar da Allah kawa wanda duk yabbi Allah. Abinda da ya kamata mu sani, saboda na ga hadisan suna muna ishe su. To abin da ya kamata mu sani, akwai 'yan kaɗan, 'yan jawabai kaɗan da zan yi, wanda wani abu ne wanda ya kamata mu wa Allah godiya. Wato yana cikin in Allah ya yi muku wani abu to ku gode mai, la in shakartum la azidannakum. Allah ce tabbas in kun ka gode zan ƙara muku. To Allah muna godiya gare ka. Yana cikin baiwar Allah ku yi kira, ku yi faɗakarwa, Allah ya ƙaddari faɗakarwar ta karɓu. Jama'a, mun daɗe muna magana akan cewa matsalolin arewacin Najeriya, musamman na 'yan ta'adda, babu mataki illa kowace jiha ta ɗauke Civilian JTF, a haɗa su da jami'an tsaro, a ba su kayan aiki su tsare garuruwansu. Mun yi ta wannan, an ka samu wasu suna ta faɗa da abin saboda ba 'yan ta'adda kariya, musamman gwamnatin tarayya ta yi tsaye dole dole ba za a yi wannan ba, sai dai a kira su Bello Turji a ba su abin da suka so, saboda suna da masu gidaje cikin gwamnatin tarayya. To alhamdulillah, gwamnonin arewa sun karɓi wannan kira ko ba su karɓa ba? Musamman ba za mu manta da gwamnan Katsina ba, muna roƙon Allah shi mai jagora. Abin da yayi, yayi abin da ya dace, kuma ya nuna yana kishin al'umma te, kuma wallahi wannan abin da ya ba ƙaramin abu na ba, mu sa shi cikin addu'a. Ba shi ɗaya ba, da sauran gwamnoni, irin gwamnan Zamfara, irin gwamnan Sokoto, irin gwamnan Kebbi, irin gwamnan Kano, irin gwamnan Yobe da Jigawa da sun ka taru. Abinda ya kamata ku sani, yana da wuya jam'iyyarka, jam'iyyar da kake ganin tana da shugaban ƙasa, ta hito da wani tsari ka yi ƙoƙarin kauce mai, ba ƙaramin abu ba ne. To amma me yasa sun kai wannan? Sun fahimci cewa gwamnatin tarayya tana da manufa ne na ruguza arewa, tana da manufa na an shirya wani shiri na cewa sai an ga baya ga arewa, amma sun ka ɗaure zuciyarsu, sun kai matsaya guda. Muna roƙon Allah shi musu jagoranci. Wannan abin da sun ka ɗauku, ya Allah ka shiga ciki ne, Allah ka sa maƙiya su ji kunya. Ina masu son su ba su Bello Turji kariya? Watan kunya ku ya tsaya, wallahi mutu bi gaizikum wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce sun kulla makirci, wani irin makirci, wa makarna makaran, mu ko mun yi sakayyan makircin gare su, wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Suna can suna ta kulle kulle, suna ta kulle kulle bayan ƙasa saboda a amshi kuɗi ga gwamnatin tarayya da nuhin sulhu da 'yan ta'adda, a ƙara musu ƙarfin gwiwa su ƙara siyan makamai. To Allah ya sa waɗannan gwamnonin sun faɗaka, muna roƙon Allah shi musu jagoranci, muna roƙon Allah shi musu jagoranci. Abinda muke fata, kowace jiha cikin jihohin arewacin Najeriya, 'yan majalisar ta su yi doka. Wace irin doka? Shine duk sadda an haka ma ɗan ta'adda, Kotu ta tabbatar mai da laihi ne, a kashe shi kawai. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqtalu aw shine inna ma jaza'ul ladzina adatu hasarin. Abin sani kawai jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke yaƙuwar Allah da manzon Allah, ai waɗanda suke yaƙuwar bayan Allah. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo da banna a bayan ƙasa, su tada hanya su ƙone mota, su tada hanya su kashe mutane. Allah ya ce an yuqtalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqata aydihum wa arjuluhum min khilaf, ko a kace hannayensu da ƙafafuwansu ta saɓani. Zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan shine kaskancin su a nan duniya, kuma lahira suna da wata azaba mai radadi. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda sun kai wannan aiki, Allah ka sakanka musu da alkhairi. Ya Allah, ka gwada muna bayan su Bello Turji. Ya Allah, ka gwada muna bayan su Bello Turji. Abin da ya kamata ku sani, duk arewacin Najeriya babu inda ba a yi sulhu ya hi goma da 'yan ta'adda suna walwalewa ba. An ka samu wasu wai suna cewa wai a'a, gwamnatocin sun ka saba, ba 'yan ta'adda sun ka saba ba. Tsakaninku da Allah, yana yiwa a ce da duk gwamnatocin da akwai sabawa sun kai? A'a, su 'yan ta'adda masu gidaje gare su. Na faɗa muku, na sha ƙalubalantar wasu 'yan siyasa game da wani abokin Bello Turji da aka ce wa Musa Kamarawa. Yayi ikirari da kai ne, an ka tambaye shi wasu sojoji wa kashe su, ya ce Bello Turji ya kashe su. Yayi bayanai, amma ƙarshe wasu miyagun 'yan siyasa waɗanda yanzu suna tare da federal government sun kai hanya hanya. Yanzu maganar da nake muku, an saki Musa Kamarawa. Kun san abin mamaki, saboda muna hucci da makircin waɗannan 'yan siyasa, masallacin da nika tafsiri Bauchi Road, don a sama Murtala Bello baƙin ciki da an kasa ku Musa Kamarawa, kusa abin da yayi, masallacin Bauchi Road ya taho. Ya samu wani ɗaya daga cikin ɗalibai na, yayi mai magana, ya ce a faɗa ma malam ina son magana da shi. Ya ce magana mi haka son kai da malam? Ya ce bayanai nika son in wa malam na abu hannun da akwai na 'yan siyasa cikin wannan. Yana faɗa min, nace ka faɗa ma Musa Kamarawa ban magana komi da shi. Kun san dalili? Miyagun sun ka turo shi, zo ka yi magana da malam. Don haka wata rana sai ka kama sunan malam ka ce ai ka taɓa haɗuwa da malam. Kuna fahimtar yadda abubuwan suke? Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. An kama wani yaron Turji, kun san abin mamaki, da ana yi mai tambayoyi, yaya mi a alaka ka da Turji? Yace shi ka amso ma Turji kuɗaɗɗaki, motoci aga Turji, ya faɗi har da Zaria ya ambata. Motoci aga Turji da aka yi mai jigila, shi ka zuwa yana amso mai kuɗi, yana amso miliyan 5, miliyan 10. Amma daga ƙarshe wannan yana cikin waɗanda an ka sake, shi kenan ya sha banza. Saboda mi? Saboda Turzan Birni. Ya Allah, muna roƙonka kada Turzan Birni. Allah ka tona mu Turzan Birni asiri. Yau dai Bobawa ya ji kunya don abin da an ka shirya ma arewacin Najeriya, bi iznillahi addu'a ba za ta bari ba. Don haka muna roƙon Allah, kuma kar ku manta shekaran jiya gwamnan jihar Sokoto, ba mun daɗe muna kira ne ya je ya kai ziyara ba ga 'yan ta'adda da ake zuwa suka zuwa suna kashe mutane, ya kai ma mutane ziyara. Ya ƙiya, kuma yara ne sun ka nuna mai ai ana attacking ɗine, kuma ya ɗauki haka nan. Da ƙarshe ya gane gaskiya ko bai gane ba? To shekaran jiya ya zo Giyawa. Da Allah ya tashi wanke Murtala Bello, gwamna na Giyawa yana jaji an ka halbe wani. Don haka mutanen gari sun ka tallabo shi, sun ka ce ko kai ma gwamna shi da ka cewa an samu zaman lahiya. Don Allah, Allah ya wanke Murtala Bello ko bai wanke ba? To wannan ziyara da gwamna ya kai, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma yayi abin da ya dace, kuma haka muka son duk inda an kai wani abu ya tashi ya zo. To yanzu ƙalubalen da gaban gwamna, ya dai zo da kai ne, ya ga abin da ya faru Katsina, ya ga wanda an ka ɗauki 'yan civilian JTF, an ka ba su motoci, an ka ba su mashushuka, an ka ba su makamai, a haɗa su da jami'an tsaro. To yanzu mai girma gwamna, kai ɗaya muka jira. In dai da gaske kaka, yanzu kai ɗaya muka jira. Kuma wallahi in kai wannan, za mu yi ma addu'a, za mu ce ai ma addu'a. Kuma wallahi in baka yi wannan ba, mun yi baran-baran da kai, haka za mu yi ta buɗa ma wuta har da mun ka ga bayan ka, wanda ba mu fata haka ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.